Saudi Arabia ta sanya hannu a wata yarjejeniya ta makaman nukiliya yayin da abubuwa suke da tsamari tsakanin Amurka da Isra'ila, kwatankwacin abin da muka tattauna nan.
Dan ban fi minti 5 da faɗa wannan.
Yauwa. So abin da yake da akwai, ana ganin Iran tana kai hare-hare na mai da martani a ƙasashen da ke makotaka da ita na Gulf. Na baya-bayan nan inda ta kai harin ramuwar gayya shine a Jordan. Kuma Jordan a cikin ƙasashen kaf ta fi kusaci da Isra'ila. Wanda kuma ake ganin akwai yadda damuwa idan har Isra'ila ta ci gaba da kai waɗannan hare-hare har cikin Jordan. Wanda Jordan a cikin tsarin yadda ake tafiyar yanzu ta zaɓi ta kasance neutral, wato 'yan ba ruwana. Ita bata Iran ba, ita kuma bata fito free falo ta ce Isra'ila take goyon baya. To ya?
Ta yi ta Jordan, wato kin gane, idan aka duba history ɗin diplomasiya tsakanin Jordan da Amurka da ƙasashe na yammacin duniya, babu wani neutrality da ta a wannan lokaci. Ba ta zama neutral ba, sai dai in yanzu suka zaɓa su zama neutral. Saboda a lokacin da aka yaƙi Saddam a wannan yaƙi na Gulf War, Jordan ita ta ba da airspace ɗinta aka dinga kai wannan har-hare wanda America take kai wa Iraki. Kuma Balarabe ne dan uwansa Saddam Hussein, King Hussein of Jordan, a wannan lokacin ya yadda Jordan ta baiwa American Allied Coalition ɗin wannan na military base ɗinta, na airspace ɗinta kai nake son ci, ta ba da aka yi hari. Saboda haka a lokacin bata zama neutral ba a Gulf War. Kowa ya gane cewa ta ba da contribution ɗinta, gudun mota.
A wancan lokacin ko?
A wancan lokacin.
To a wannan lokacin fa?
To ai shi yasa yanzu ba wani wanda yake da reliability na yadda da abin da Jordan ɗin take claiming. Saboda haka ai sawun baya shi ke ta har yanzu maganar da ake, Jordan ɗin nan tana cikin good books na America, ba canjawa ta yi ba. Sai dai kawai in akwai wani diplomatic statement da za a iya na baka don ko wataƙila a kaucewa gaskiyar lamarin da ake ciki, ce Jordan ta iya wani pronouncement ɗin da ya bambanta da abin da ta yi a can baya.
Mita 93.1, za ku iya rubuto saƙo a shafinmu na WhatsApp 09087126715. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, baba da ta rasu kai sai kuna tare da Abubakar Wufai dan Basta Ƙofar Kudu daga ƙungiyar da gobe sai Allah.
Na'am.
To
Allah ya ƙara wa baba lafiya.
Ina gaisuwa.
To zan ɗauki ni gaba ta farko wadda baba ya bayani ko ta rasu kai fashin baki akan yanayin ƙasa, yadda dai hada-hada ta man fetur take tafiya, kama ga shi kan shi jagora shi Dangote da kuma su kansu shugabanni. To mu talakawa babu mun fara cire rai, kuma in ce ma mun cire rai sakamakon tallafin, sakamakon shi kan shi wannan ƙarin kuɗin man nan lokacin da ake wannan faɗan yaƙin nan na Isra'ila da Amerika. Duba da za ga cewar man ya sauka, baccin komai ya lafa sai man ya sauka. Maimakon a ce mu nan Najeriya mu gani a ƙasa, ko kuma mu na ƙasa da muke siyan man mu gani a ƙasa, wallahi aka yi faɗan nan aka rage, tun da ya hau wallahi bai sauka ba. To kaga yanzu dole mu cire rai, ko a siyar da dala ko a siyar da naira, duk yadda suka kai mana mai za mu siya. Mun bar wa Allah, shi Allah yana nan a madakata kuma yana jiran kowa da kowa. Daga ƙarshe kuma baba, duba da za ka ga yadda ita Amerika ta zama super power a duniya gabaki ɗaya, shin akwai lokacin wai da ita Amerika nan za a kawo ƙarshen ta, cewar wata ƙasa ta nuna mata bata isa ba? Ina ga sanadiyar haka baba za a iya samun zaman lafiya a duniya gabaki ɗaya, kowace ƙasa ta zauna lafiya ba tare da wannan yaƙe-yaƙen ba. Allah ne da gida, Allah ne da baba gida lafiya.
Ta Abubakar kai ka ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, amma magana na tambaya da kai, wai ko akwai wani lokaci da wata ƙasa ko jins gungun ƙasashe za su iya jan Amerika a ƙasa? Abu ne wanda yake ba abun mamaki ba ne ba. Ai duniya rawar 'yan mata ce, na gaba ya koma baya. Kuma in ka duba tarihi, ai an yi dauloli daban-daban masu ƙarfin gaske, empires iri-iri, waɗanda yau aka waye gari sunansa ake faɗa babu su. Abin da ya ci doma, in ji Bahaushe, bai sai ba awai ba. Kowanne abin da Iran take.
Babu wani mahaluki da ya taɓa tunani yau Iran za ta nuna Amerika yatsa ta ce ta sa zaren yaƙi da ita da ƙawayenta waɗanda suke binta sau da kafa. Ai kaga wannan ma wata ƙofa ce, floodgate wadda aka buɗe, komai zai iya faruwa gaba. Saboda babu wani abu da ba zai iya faruwa ba a doron ƙasar nan, sai dai lokacin shi bai ba. Abubakar.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Ana tare da Ma'aruf ne mai zafi.
To sai ka kashe rediyon ka.
Ba ta da gaskiya yana kashe tun
To muna jin ka.
Wato gaskiyar magana, ko da yaushe muna tare, muna bakin kasuwa, amma dai muna tare da ku, mukan aje komai.
Masha Allah.
Tsaya mu saurare ko ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Wato wannan bashi baki da yake, wato kamar yana cikin raina, duk abin da ya faɗa tsayin lokaci fiye da shekara ɗaya yanzu, wallahi sai kai kamar a yanzu aka faɗe su. Kuma a gaskiyar magana, abin da Iran take shine abin da ya kamata mahukuntan Najeriya su ɗauka. Mutuwa da wahala ta Allah ce. Ya kamata dole mu yi nazari mu dawo kan hanya domin samo da ƙasar mu ci gaba. Allah ya shirya mana shugabanninmu, ko Allah ya ba mu ikon yi musu addu'o'i da biyayya. Kana tare da Ma'aruf mai zuwa ciki.
To muna godiya, Ma'aruf mai zuwa ciki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Khadija, fatan alkhairi a gare ki tare da Baba Bash.
To, madalla. Madalla.
To kai tsaye suna na ya Ma'audu dan Dinshi. To muna godiya da wannan makaranta za mu kira ta ta Baba Bash. Tambayar da zan ƙara neman sani game da fannin Amerika ne. Baba Bash, dan Allah tambayar da nake da ita, tunda Amerika su ma kamar dimokuraɗiyya suke, na ga wani rahoto da suka ce daga fara yaƙi da Iran sun kashe billions of dollar. To su Amerika ba su da irin 'yan majalisu da annatin da ake yi da kuɗi haka su kirawo shugaban ƙasa su ja mai kunnen cewar a dakata da wayannan abubuwan, ko kuma kawai duk abin da shugaban ƙasa ya ga dama kawai zai yi ne, su ma 'yan majalisa su kaman ba su da amfani ne? Sunana ya Ma'audu dan Dinshe ta tashi.
To idan kai mai bibiyan mu ne a kowane lokaci na ɗan Dinshi, ai mun sha magana akan wannan. Na ce tun da aka kafa demokradiyya da shugabanni da suka mulki Amerika, Trump ne na 47 tun shekara ta 1789, tun lokacin George Washington. Ba taɓa samun mutumin da ya mai da demokradiyyar Amurka irin ta 'yan jagaliya kamar Donald Trump ba. Mutumin da ya tashi a Congress a Capitol Hill yake cewa ni na sani na fi ƙarfin doka. Ban taɓa jin wani shugaba na America in history a tarihi da ya wannan furucin ba. Abubuwan da ya kuma yana kan mulki, mun daɗe muna faɗa a shirin mu tattauna. Ga mai bibiyar mu ya san babu wani abu da muka rage game da irin tsari da ake da shugabanci na Amerika ƙarƙashin Donald Trump. Saboda haka shi abin da yake nuna cewa ai ba abin da ba zai iya yi ba. Kuma an kasa calling ɗin shi to order. To kaga wannan wani abu ne wanda yake bada mamaki kuma yana rage natija Amerika a matsayin babbar demokradiyya a duniya. Ba wani ne suke wa wato illa ba, su kansu suke wa illa, saboda girman iko da girman tasiri da ake ganin su ya ragu matuƙa gaya idan duniya. Ba ƙaramin koma baya ba ne gurin su wannan kadai.
To akwai Abdulrazak mai Barcelona da ya aiko da saƙon fatan alkhairi. Akwai wani kuma da ya magana akan Sanusi Binyamino ko haka. Ya yi buƙaci da a yi tsokaci akan wani al'amari. To za mu duba lokaci insha Allah sai a yi tsokaci a kansa. Sai yake cewa menene dabarar Trump na daina kaiwa Iran hari daga Isra'ila ta koma kaiwa daga ƙasashen Gulf, in ji sarkin yaƙin Kwankwasiya Ƙaraye.
A to ita America ba wani abu ba ne ba, tana ganin su wannan ƙasashe na yankin Gulf, irin su Bahrain, irin su Oman, irin su United Arab Emirates, irin su Kuwait, irin su Jordan, irin su Saudi Arabia. Ai kamar wani launch pad ne, wani dan wato kusan gwadabe ne da in sun taka suke ganin za su fi saurin cimma bukatunsu na kawai Iran hari. Saboda in suka ɗauki abun a strategic term ɗin da yake da nisa, zai costing ɗin su more resources. Amma yanzu albarkatun da suke, amma kuma duk da haka ɗin gashi yanzu bincike ya nuna daga lokacin da aka fara wannan yaƙi, ina ga an kai kusan kimanin kwanaki 100 da wani abu da 80 da ina ganin wajen wata 5 ne ko?
Haka.
To ai idan kika yi lissafin abin da asarar da Trump ya lissafa, ya ce a duk kwana ɗayan duniya Muna asarar dala na guga dala biliyan 1. So idan kika ɗauki tsawon wata 5, kwana 180, za ki iya jimlatan kuɗin ki kalle su a cewa a sha America ta yi asarar kuɗin da suka kai dala biliyan 180. Shi yasa Trump ya haukace.
A shekarar 2000 da kusan 25 an yi, akwai wani zama da aka yi wanda ita Saudiya ta buƙaci da a shigar da ita cikin watan yarjejeniya ta ƙoƙarin makaman nukiliya, kuma aka daɗa jaddada mata da ma sauran waɗanda suke irin wannan hange cewar to samun wannan damar sai mutum ya rantse a cikin ita waccan yarjejeniya ta Abraham Accord, wadda kuma babbar sadara da take riƙe agara mambobi wanda suka shiga cikin wannan yarjejeniya shine cewar dole wanda ya aminci shiga cikin wannan yarjejeniya ya zamto cewar ya kulla alaka ta ƙawance da Isra'ila. To kuma wannan abin shi ake ganin ya zama kamar wani cikas ko tsaiko ga su ƙasashen su shiga gaba gaɗi cikin ita wannan yarjejeniya, ko ba don komai ba, wataƙila ko don tofin alatsi ne?
ko tsaiko Shi ne ƙwarai da gaske, don tofin alatsi ne. Ake san ita kaman Isra'ila ta zama abin da ake kira pariah state, wato wata bakar Eh, alƙaƙai, ƙwarai da gaske, kamar dabbar da ake kyama ce fiye da duk wata halitta a duniya, haka kamar da Isra'ila.
alaƙaƙai?
Kuma yanzu daga lokacin da aka ce an yi signing ɗin nuclear agreement, to daga wannan lokacin CIA, kamar yadda na faɗa da su, za ta shiga aiki kayan da na'in da Iran saboda da a Saudi Arabia. Daga inda duk suka ba gwamnati shawara cewa matuƙar Iran ta mallaki, matuƙar Saudi Arabia ta mallaki makamin kare dangi, to ta din zai iya dawowa against America. In har wannan conclusion din na report din CIA zai je ga wannan extent ɗin, to sai kin ga bijirewar da America za ta yi nan, dukkan wata hanya da za ta bi ta an gurɓa da goyon bayan da ake ganin za ta ba Saudi Arabia, abin zai lalace. Ƙarshe kiga abin bai tasiri ba yadda ake tunani.
Batun Abraham Accord da Falastinawa.
To dama kin ga abin da aka guje musu kenan. Duk wannan maganar da ake da tuni sun bi shawarwarin manyan shugabannin Laraba irin su Jamal Abdel Nasir da nake magana, da yau ba a cikin wannan situation.
To ai so Jamal Abdel Nasir ana ganin sa a matsayin wasu radicals waɗanda suka zo da wani zazzafan ra'ayi na tabbatar da 'yancin ƙasarsu.
A to kin ga shi tabbatar da 'yanci idan ba radicalism a cikin shi, shi ba wani abu ne wanda yake ake yin sa da lallashi, abu ne wanda kake fitowa ka nuna kwanjinka cewa da gaske kake za ka yi, saboda in kai sako-sako to kuma sai a take ka auci. Kuma imperialist world ɗin nan, waɗannan ƙasashe na masu mulkin mallaka ko masu mulki irin na zalunci, ba lalama take musu aiki. Dole sai ka yi musu abin da ake cewa stick and carrot approach. Dole ne sai ka yi sara ka duba, saboda su idan ka ce za ka bi su ta lallashi, to ba za ka ci burinka. Saboda haka da sun bin da duk wannan matsayin, saboda ai yadda suke da arziki ai ya kai jallin da za su mallaki dukkan abin da za su kare kan.
To amma yanzu duk wannan abin da yake faruwa, muna ganin cewar za ta iya, tsarin zai iya sauyawa a ga waɗannan ƙasashe na Laraba, musamman ita Saudi Arabia da take ta zama jagora a cikinsu, ta kafe kan buƙatar ita ma fa sai an yi mata wani abu, a buɗa mata ta shiga tsarin mallakar makamin nukiliya.
mallaka To akwai wani abu guda ɗaya. Kin san ɗaya daga cikin dalilan da aka kafa CIA, hukumar leƙen asiri ta Amurka, domin ta zama vanguard, wata kariya ko wata jagora wadda za ta tabbatar da manufofin Amurka a duniya. Dama CIA, one of the objectives na dalilin ƙafata, domin ta inganta American foreign policy all over the globe, ko ina a duniya. To suna da wata ɗabi'a. Yanzu kin ga sun yi expression na interest cewa suna so su mallaki makamin kare dangi. To ki ba abin lokaci, kuma America ta ce eh, a yarjejeniyar da ake so a kafa nan gaban akwai legitimacy na halaccin a basu su yi hakan. To amma fa ba tabbas bane ba, saboda an yi irin wannan yarjejeniyar da wasu ƙasashen, an ga abun ba za ta kai labari ba. Kuma ita CIA bisa ga al'ada a duk shekarar duniya.
Tana gabatar da bincike na kwakwaf wanda ake kira global survey. To a wannan bin kwakwaf din, duk ƙasar da Amerika take da ofishin jakadanci, kin ga tana da ofishin jakadanci 170 ƙasashe 171 a duniya. To duk shekara akwai annual report da CIA da agents ɗinsu da suke fasa a cikin duniya.
Rahoton Shekara-shekara?
Ɗin shekara-shekara.
To amma To.
A barin kai aya. Idan daga nan zuwa wani lokaci za a saka Saudi Arabia under constant surveillance.
Za a sa ta a faifai ana nazari.
a sa ta a faifai ana Duba ta. Idan eventually a tsari irin na CIA, na karanta littafin Yesman a nan din daga wannan abu yake cewa idan aka kai ga yanayin da ita America in bata gamsu da conduct na wani shugaba ba, to kada ya tabbatar da cewa earlier promise da aka yi na alkawarin za a bashi safe landing akan wasu bukatunsu, to America za a iya wayar gari ta ce bata san da wannan magana ba. So saboda haka akwai uncertainty a cikin magana.
Akwai rashin tabbas.
Akwai rashin tabbas.
To a cikin rashin tabbas
Manakisa America ta wuce duk yadda mutane suke ɗauka.
A cikin rashin tabbas din ne ake ganin kamar su waɗannan ƙasashe sun fara farfadowa. Saboda rashin tabbas din ya zo ya haddasa musu illoli kamar irin wanda ake gani yanzu haka da rana tsaka. In hagun ta ƙi musu, baka ganin za su koma su kamo dama?
A aika mu da
Akwai ƙasashen da za su iya ƙawance da su, wataƙila su taimaka musu wajen yunkurinsu na mallakar shi wannan makami na nukiliya, tunda da shi ne kake kerewa sa'a.
To ai babban abin da ake gudu a nan gurin, in akwai wasu ƙasashe da za su taimaka musu, waɗanda za su taimaka musu ɗin idan ya kasance cewa ba sa ɗanyen ganye da Amurka ta wani hannun, to za su kalli cewa lalle in magana taimakon ce, to bara a ƙyale ku da America, fate ɗin ku yana hannunsu, tunda da duk hanyar da ake bi ku gane ba ku gane ba, to sai a maka ta yaro a ce in yaro ya ƙi jin bari, ƙyale shi a hannun mai bulala. Haka ba shi ke faɗa. Saboda haka daga ƙarshe kuma ita America idan duk wani bincikenta da duk wani abu da ta binciko game da halayyar shugabannin Saudi Arabia, in an kalli cewa duk wannan bukatun da America take tabbatarwa da kanta ta hanyar alaka da Saudi Arabia da ƙasashe na yankin Gulf, in har daga ƙarshe za su bayyana sun yi resistant ɗin duk wata pressure ta America, ko kuma a dubi ɗabi'unsu ba za su yi kyau ba, za a gansu a rana, to America za ta yi amfani da duk wata ƙofa ta yi blocking ɗin interest ɗin suna mallaka makamin kare dangi.